Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ya tsaya ya saurari waɗannan rahotanni tun daga farko domin ya ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso dangane da wani gagarumin al'amari da yake faruwa a halin yanzu dangane da batun ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda idan ba za ku manta ba, a yanzu haka magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kodayaushe a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna alfahari da irin ci gaban da yake kawowa a ƙasar Nijar. Haka zalika, waɗanda ba sa goyon bayan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a halin yanzu babu abin da suke yi face sukansa. To a halin yanzu, mai sauraro, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ma sun shirya tsaf, ba don komai ba illa su fara ayyuka waɗanda za su kyautata wa ƙasashen nasu gaba ɗaya. Wanda idan ba za ku manta ba, ƙungiyar AES a halin yanzu ita ce babbar ƙungiya wadda a yanzu haka take kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sababbin kuɗin da za a buga a yanzu haka, mutane da yawa suna ta so a fara amfani da waɗannan kuɗaɗe, ba don komai ba illa su ga yadda ƙasashen za su ƙara samun ci gaba dangane da yadda al'amuran suke kasancewa a halin yanzu, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. A halin yanzu, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara ka ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a wannan ƙasa ta Nijar da Mali da Burkina Faso. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Kun hito, Allah ya kaddare ku ne, ya kaddara rayuwarku za ta tasowa, kuma Allah ya kaddara mu rayuwar mu za ta ganin wannan, wanda 'yan Afirka, ko in ce mutanen Nijar da Mali da Burkina Faso, sun shiga cikin wani hali wanda duniya mutum yake mutuwa da shekara 50 ba shekara 50, mutum ya mutu da shekara 100 ba shekara 100. Wannan zaluncin ƙaƙaba mu Turawa ne suka yi. Ƙasashenmu suna da arziki, ƙasashenmu suna da komi da abin da ake nema wanda duniya take alfahari da shi. Wallahi cikin wannan ƙasashen namu akwai shi. To an samu shugabanni kala daban-daban wanda sun so su yi ƙoƙarin kawo irin wannan abubuwan, amma waɗancan Turawan wanda suke cikin duniya su ne basa barin a zo a wannan abin ya je samu. Ko da na gani ba mu yi magana ba. Kun gani wannan ɗan lokaci kaɗan, kun gani yadda Faranshi ta samu wani jarabawa, ko in ce aka samu matsala tsakanin shi shugaban ƙasar Mali na wanga wanda ake cewa Emmanuel Macron da sauran makarraban wanda suke tare da shi, kan cewa sai ya sauka daga karagar mulki. Wallahi wannan abin bai taɓa tare wani hankali ba, domin na san shirye-shirye ne, munafukai ne, munafukai ne. Duk wannan movement da kuke gani yo, shekara nawa mu nan wurin cikin Afirka da muka taso mun taro ana yin zanga-zanga, da muka taso mun gano ana yin aje, da muka taso ba abin da bamu gani ba wanda ake na ɓata ƙasa ne, amma su ƙasashen su ana yi.
Sai yanzu ne da aka fara ƙasashen zai zama matsala? Ban taɓa ɗaukar shi wannan abu matsala ba ne ba, saboda abin da ku ba kwa ganewa, su wannan Turawa da kuke ganin su waɗannan dukkan su ɗaya ne, babu wanda yake da shamaki tsakanin su, dukkan su munafukai ne. Idan ka gani wannan ya zo ya gwada maka ya ce ku yana yi da ku, ku mutanen kirki ne, a'a, shi ma ya zo bisa wata manufar shi ne. To abin da su suka rasa su samar da mu kan shi ne wannan. Tunda abin da zai zama wannan ganyen-ganyen ne a tsakaninmu da su, su ne ba sa so, dole su zama su ne uwayen gidanmu, dole su zama su ne abin da suke so ne za a yi, wanda ba sa so ba su da shi. To alhamdulillah, zakuwa wannan shugabannin namu na AES, tun daga ka ɗauka daga Général d'armée Assimi Goïta, Allah ƙara mishi lahiya, Capitaine Ibrahim Traoré de Burkina Faso, Son Excellence Général d'armée Abdourahamane Tiani, alheri ne a Afirka gabaki ɗaya. Vive l'Afrique libre, vive l'Afrique libre et souveraine. Allah ya ɗaukaka wannan ƙasashen namu na AES. Allah Ubangiji ƙara ɗaukaka wannan ƙasashen namu na AES. Ai dama take-taken abin da ya sanya, wato zan baka wata sata amsa. Mu kun san dama mun ga muku ba ko da yaushe ba ne muke magana ba, sai in abin wanda ya zo wanda ya kama ne za mu magana, za mu magana. Kai, su suka ce wannan ƙungiyoyi namu na AES sun hita daga azzaluman kotu wadda take kare su wanda suke cikin duniya. Dan ban taɓa ɗauka ba in ba yanzu ba, wannan matakin da muka fara ɗauka ba, ban taɓa ɗauka ba dama mu nan Afirka cikin duniya muke. Tunda karkatarwa ne suka hidda mu. Allah ya kaddara mu rayu cikin ta duniya, amma su waɗancan sun hiddo mu daga cikin duniya suka zamna. Dan duk dokar da ake yi su ne take karawa, take karewa, mu kuma suna mu abin da suka dama. Tunda in ba haka nan ba, ka diba wannan na Syria, shugaban ƙasa ne aka mishi yanzu, shi kuma shine kasurgumin ɗan ta'adda. Har kuɗi wata rana ita waccan munafuka Amurka ta sa maƙudan kuɗaɗe in an kama shi ko ya shiga wata ƙasa a kama shi a dungura shi gare su saboda ya yi cin mutuncin mutane, ya yi kashe-kashe. Wai sai gashi cikin Majalisar Ɗinkin Duniya har gashi an bashi mikro yana magana, wai yana magana neman zaman lahiya. Wata zaman lahiya? Ina miliyoyin mutanen da ka kashe ka zo kawo mulkin? Kuma su suna cikin duniya sun kalli duk abin da yake faruwa, amma ba su kama shi ba, kuma ba su ɗauki wani mataki kan shi ba. Asali ma su ne suka ɗora shi suka karagar mulkin. Ka ce mu muna cikin duniya, to alhamdulillah. Ƙarshen matakin farko ne da waɗannan shugabannin namu suka gwada mu cewa lallai tabbata mun zo inda za mu ci gaba, mun zo inda za mu gwada ma duniya tabbas in Allah ya alheri yana tare da mu. Kuma 100% wannan shugabannin namu muna tare da su, domin wallahi rayuwar waɗannan shugabannin namu, na rantse da Allah, tana da muhimmanci yanzu a gare mu. Ba yanzu ba, tun da aka ɗauki wannan kudeta, tun da aka zo aka ɗauki wannan incin na tahiya na ci gaban da ƙasa na neman inci, na rantse da Allah ban taɓa ɗaukar shi ba neman inci ne na wasa ba. Saboda wai mun gani har munafukai wanda suna shiri, ku kenan a yi ku ka aza irin wacce ce a yi kudeta a zo a yi shekara 5 ya sabu kai zuwa mai muku ta Allah ba ta ku munafukai da Allah sai dai ku mutu. Na rantse da Allah babu shi. Allah zama da ƙasar mu lahiya, Allah taimake mu, Allah ɗaukar darajar wannan shugabannin namu. Ubangiji Allah kare mu mutuncin su. Ya Allah, muna roƙon ka sunan ka kyawawa, Allah ka taimake su, Allah ka zama da ƙasar mu lahiya, Allah kare mu dukkan wannan fitanun na azzalumai da azzalumai na cikin ƙasa, azzalumai na cikin ƙasa, azzalumai na cikin ƙasa wanda aka kakaba mu, Yahudawa baƙaƙe Turawa wanda aka zo aka mu, wanda suke 'yan demokradiya suka zo suka shiru da bakin su, munafukai sai soki burutsu da neman tashi hankali a cikin wannan ƙasar. Allah tona muku asiri duk inda kuke, Allah tona muku asiri gami da wannan ci gaban ƙasar tamu domin kare mutuncin ɗiyanmu da matanmu da uwayenmu da yammunninmu da ƙanninmu. Na rantse da Allah kowane ne sai mun sa kawo wando ɗaya da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so in sa muku wani faifan bidiyo wanda ke da wani darasi ciki, amma mu bari har mu saurare tare da ni da ku.
Le président Tiani est probablement le deuxième chef d'État nigérien le plus renseigné après Seyni Kountché. Vous avez vu que sur le terrain, il donne même des chiffres, il donnait des informations précises sur les réunions des ennemis, où est-ce que ça a été tenu, combien de personnes, etc., etc. C'est tellement précis que beaucoup
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Akan batun al'amuran da suke faruwa a wannan ƙasashe na AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙorafin da suka fi yi shine matsalar tsaro. Wanda a yanzu haka muna fatan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ji koken talakawa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ya kawo tsaro, duk da dai yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kyautata wa mutanen ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika shi ma matsalar tsaron tana damunsa, wanda a yanzu haka kowa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka yana bayyana yadda yake gani ya kamata a ɓullo wannan lamari, ba don komai ba illa a kawo matsalar tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mutane da yawa suna ba da shawarwari dangane da irin yadda suke gani ya kamata a kawo sauye-sauye a wannan ƙungiya ta AES. Amma a halin yanzu, mai sauraro, maganganun da muke muku dangane da batun wannan ƙungiya, tabbas tana nan tana ƙara shiri, ba don komai ba illa ta ga cewa ta inganta abubuwan da take yi a wannan shekara da muke ciki, domin mutane da yawa su ji daɗin amfani da wannan kuɗi da za a fara aiki da shi. Domin kuwa ka san cewa idan har ba a tsaya an gama shishshirya komai ba, to tabbas za a yi abin da zai je ya dawo mara daɗi, domin kuwa mutane da yawa za su fara amfani da kuɗaɗen, amma kuma ba za su ji daɗin amfani da shi ba sakamakon ba a shirya komai ba. Amma a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa idan har aka gama shirya komai, na san cewa za ka tofa albarkacin bakinka kuma za ka yi farin ciki dangane da shirin da za ka ga waɗannan ƙasashe sun kawo a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi a ƙasashenmu gaba ɗaya. Mu da yanzu haka, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu, amin summa amin. A yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar.